Ba yanda za a ce ka shirya a ƙasan nan a riƙa koma baya ba tare da an samu wani canji ko ya yake ba. Amma an ka kalli salon da gwamnatin take tafiya, duk abin da ka ɗaga za ka iya cewa koma baya ake samu.
Tsohon minista Injiniya Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo ya fito yau al'ummar jihar Kano bayani yadda aka cire shi, ba wai a fake da cewar wane ya sa an cire ni ba.
Abba a matsayin uba yake kallon Kwankwaso, kuma Kwankwaso yana kallon Abba a matsayin ɗa. Saboda haka raba hanta da jini abu ne mai matuƙar wahala. Kuma ma an banda tsaye gumi na mutane, ya za ku ga mutane sama da kara 40 suna tafiya tare, amma ku zo ku ce kai kun sa hasara ko raba su don saboda wani samun buƙata abin duniya. Mu ba za mu amince da irin wannan ba.
Yanzu kamar wannan na Dala nan da ya fita, fitar sama sai ta ƙara wa jam'iyyar NPP daraja, dan wallahi a Dala Local Government akwai da yawa wanda ba sa yin jam'iyyar nema saboda shi.
A dai Kano irin su Ali Madaki, Kabiru Alasaririm, kaga sun ce a dungurar da jattagiya. Gwamna, ka karɓi shawarwarin su. Allah sarki, 'yan majalisu wa'yansu ma suna hanya duk da naju Lawan mai sai da gurasa ya magantu. Idan Lawan ka ƙara magana, na rantse da girman Allah.
Kaɗan kenan daga cikin taɓakalashen ɗaurin zargen da ke cikin shirin na Harshenka Alƙalinka da muke tafa da warwararsa. Shirin da ke lamuncewa 'yan siyasa da masu rajin kare dimokuraɗiyya damar tofa mabambanta ra'ayoyinsu kan yadda ake jan ragamar siyasar wannan ƙasa ba tare da ƙetare layin doka ba, bisa salewar sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Sunana Adamu Abdullahi da ke farin cikin sake kasancewa da ku cikin wani sabon shirin namu na yau. To a daidai lokacin da 'yan ƙasa ta Najeriya ke ci gaba da kokawa kan tsarin tattalin arzikin shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu da mata da jijiyoyin wayar da gwamnatocin Arewa da 'yan majalisun tarayya da sanatoci ke yi kan sabon tsarin karɓar haraji da kuma rarraba shi a ƙasa, da masu madafun iko a Arewa ke ganin idan hakan ta tabbata tamkar an yi kafar ungulu ne ga ci gaban yankin, ganin yadda ake da ƙarancin hanyoyin shigar kuɗi a wasu daga cikin jihohin ƙasar nan. Sai dai wasu na ganin da shugabancin Arewa da ma gwamnonin da ke tada jijiyoyin wuya kan wannan ƙuduri na shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu da ya ce ba gudu ba ja da baya, sun yi abin da ya dace na samar da hanyoyin shigar kuɗi a jihohinsu, musamman ma duba da yawan albarkatun ƙasa da Allah ya wadaci yankin da shi, da duk ba tsinci kai a wannan hali ba. Kan dai batun hawa teburin naƙin manufofin shugaba Tinubu, tsohon mataimakin shugaban ƙasa kana tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasar nan Alhaji Atiku Abubakar ya ci gaba da sukar manufar gwamnatin ta APC ƙarƙashin shugaban ƙasa Bola Tinubu a shafinsa na X. Cikin saƙon da Atiku Abubakar ɗin ke wallafawa a shafin nasa na X, ya yi kirarin cewa ta ƙarfi da yaji aka sace nasarar zaɓensa, wanda hakan ke nufin matsayinsa kan cewar shine ya lashe zaɓen 2023 da ya gabata. Har ila yau, tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasar nan ƙarƙashin inuwa jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar ɗorawa yayi yana faɗin, bara in jaddada cewa 'yan ƙasar nan da suka kada ƙuri'unsu a zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 2023 suna sane da cewar ban faɗi zaɓe ba. Kana ya ce mawuyacin halin da aka tsinci kai a ciki a yau ya faru ne sakamakon fashin ƙuri'ar da aka yi masa a zaɓen da ya gabata, inda aka canza al'umma abin da suka zaɓa. Atikun ya ci gaba da zargin shugaban ƙasa Tinubu da haddasa tsadar rayuwa da 'yan Najeriya ke ciki saboda aiwatar da tsare-tsaren tattalin arzikin da Atikun ya ce cike suke da kurakurai. Ko da ike, wasu rahotanni na bayyana cewa fadar shugaban ƙasar ta yi martani da kakkausar murya kan yadda ta ce tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ɗin ke ƙalubalantar tsarin shugaba Tinubu da gwamnatin APC. Inda sanarwar ta ce babu yadda za a yi Atikun ya riƙa kwatanta matakan gwamnati da kuma ƙudurinsa wanda ba a gwada su ba, ballantana ma a gano amfaninsu. Hakan ce ma ta sa 'yan gwagwarmaya irin su Kwamar Ishaq Gaddan Albasa ke cewa da ƙamshin gaskiya cikin kalaman na Atiku Abubakar, domin kuwa da gwamnatin ta APC ta shigo da shiryayyen manufa da talaka bai tsinci kansa a halin da ake ciki a yanzu ba.
Ai su ma sun yi nasu, kuma kaga irin rawar da suka taka, ba su iya fitar da ƙasar nan daga ƙangin da ake ciki ba. Illa dai kawai bambancin dai za ka iya cewa kamun ludayin wannan ya fi kusan kowanne zafi tunda aka dawo dimokuraɗiyya a ƙasar nan. Ba yanda za a yi a ce ka shirya a ƙasar nan a riƙa koma baya ba tare da an samu wani canji ko ya yake ba. Amma in ka kalli salon da gwamnatin take tafiya, duk abin da ka ɗaga za ka iya cewa koma baya ake samu, musamman ɓangaren tattalin arzikin ƙasar nan. Tun daga lokacin da shugaban ƙasa ya ce ba magana tallafin man fetur har izuwa yanzu sun kasa kamo bakin zaren, kullum shiga dawa ake yi.
Kuna cewa wahalhalun da 'yan Najeriya suke ci da kuma matsin tattalin arziki yana da alaƙa da rashin shiri.
Ai da a ce da shiri aka shigo a lokacin da aka samu damar shugabancin ƙasar, ba ma magana cire tallafi ake ba, sai ka shiga ofis ka ga menene abubuwan da kake tunanin cewa ba daidai ba ne kuma ya za a gyara, amma ba daga tun daga kan mambari ka ce babu maganar tallafi ba kuma ta zo ta jefa ƙasar nan cikin halin da ake ciki. Inda da shiri, ai ya kamata a ce a yanzu an fara samun sassaucin da shirin ya haifar. Ko Atiku Abubakar ya yi magana ko bai magana ba, halin da al'ummar ƙasa suke ciki wannan shine yake bayyana irin gwamnatin da ake yi masa. Caccakan ma da yake musu kamata ya ƙara, ita kuma gwamnatin tarayya ta yi ƙoƙarin ta jiyar da talakawanta daɗi.
Kwamarar Isa Gandun Albasa kenan, mai fashin baki kana mai bibiyan al'amarin yau da kullum a wannan jiha. To kan batun yaran nan da aka kama wajen zanga-zangar tsadar rayuwa da aka gurfanar da su gaban kuliya da shugaban ƙasa ya bada umarnin sakin su. Mataimakin shugaban majalisar dattawan ƙasar nan, Sanata Barau Jibrin Maliya, na cikin waɗanda aka gani sun yi ruwa da tsaki wajen ganin yaran nan sun shaƙi iskar 'yanci, kuma ga abin da yake faɗi jim kaɗan bayan sakin yaran.
Shugaban ƙasa ya ba da umarni kan cewa a duba abin da za a yi. Saboda haka shi ministan shari'a da kuma attorney general shine zauna ran Asabar, duk da cewa babu aiki, ya zauna ya ɗauko ya gayyato masana da shi DPP, wato mai gabatar da wato shari'a a madadin gwamnati a kotu, inda aka yi ta nazari aka gan cewa hanyar da za a iya bi ita za ta warware wannan matsala sai ta hanyar wato yafiya. Shi shugaban girma shugaban ƙasa da ya yafe masu, shi ne kuma shawara ya yafe musu baki ɗaya, wanda ɗazun aka kama da su, aka kama da su don mu kai su ga iyaye. An kawo su, an ja hankali kan cewar nan ya zama da dai kada sake, kuma sannan wanda ya zama kamar izina sauran matasa kada sa kansa a cikin irin wannan yadda cewar an lafiyarsu a nan Abuja, saboda tarayya ta duba tabbatar ba su da wata matsala, amma kuma za a sake duba su a Kano, kuma mun yi da gwamnan jihar Kano da za mu haɗa kai don ya zama na an wato sasa akan tarbar ko wanda yake son karatu ya karatu, wanda kuma yake son koya masa sana'a sai ya koya masa sana'a domin ya fita daga cikin irin wannan abubuwa na wato yin wa ƙasa. Wannan shine za a ci domin sa su akan tsari mai kyau, samu horo ta yadda za su bi da rayuwarsu, sun samu rayuwa kyau kamar yadda ake buƙata.
Wannan hoɓɓasa da su Sanata Barau ɗin suka yi don ganin waɗannan yara sun koma ga ahalinsu ya sanya kuma da Adamu Abdullahi Karkasara, babban mataimaki na musamman ga Sanata Barau ɗin, shigowa da saƙon godiya a madadin iyayen yaran.
Wannan rawa da ya taka a gurin shugaban ƙasa, ya taka kafa da kafa ya samu shugaban ƙasa, ya kira alƙalin da yake harkar shari'an nan ya yi magana da su, babban sufeto janar na 'yan sanda ya yi magana da su. A cikin kwana 2 ya tsaya tsayin daka sai da shugaban ƙasa ya ce a fito da yaran nan gabaki ɗaya, a fidda su daga cikin wannan yanayi da suka tsinci kansu. Mai girma sanata, ba abin da za mu ce da kai sai dai mu ci gaba da maka addu'ar da muka saba, Allah ya riko da hannunka, ya ci gaba da taimakon ka, ya ci gaba da dafa maka. Ka yi abin da ya dace dama, kuma ba ma mamaki domin aikinka ne, ka saba, kullun tunaninka kenan. Wannan ta sa wasu mutane ma kullun su ba za su yi abin da kake ba, ba za su kwatanta ba, sai dai su ringa ƙoƙarin yi maka hasada da taɗiya. To ka ci gaba da irin waɗannan abubuwan, addu'o'in da bayan Allah suke maka, wanda ka sani da wanda baka sani ba, wallahi azum su suke zame maka dafa'i da jalabi da kyakkyawar zuciyanka. Da haka a madadin iyayen waɗannan yara waɗanda aka yi tsaya tsayin daka har kai sila suka fito baki ɗayansu, mun ga yadda ka je gurin shugaban ƙasa, mun ji comment ɗin da shugaban ƙasa, muna addu'ar Allah Ubangiji ya saka maka da alkhairi. Waɗannan yara kuma muna addu'ar Allah ya kiyaye faruwar wannan abin a gaba.
Kwamarar Adamu Abdullahi Karkasara kenan, babban mataimaki na musamman ga Sanata Barau Jibrin kan harkokin yaɗa labarai. To a yanzu haka dai ana ci gaba da kada ƙuri'ar zaɓen shugaban ƙasa a ƙasar Amurka tsakanin Kamala Harris Mataimakiyar shugaban ƙasar Amurka Joe Biden da kuma tsohon shugaban ƙasa Donald Trump. Bashir Hayatu Jantile, mai nazari kan siyasa da kuma al'amuran yau da kullum, ya fayyace wasu matakai da ke tabbatar da nasarar shugaban ƙasa a zaɓen na Amurka.
Abubuwa takwas ne za su yanke hukuncin waye kamata ya zama shugaban ƙasar Amurka tsakanin Kamala Harris, mataimakin shugaban ƙasar Amurka, da Donald Trump, tsohon shugaban ƙasar Amurka. Na farko dai akwai role of swing state, wasu jihohi guda bakwai waɗanda ana ganin mutum idan akalla ya samu guda huɗu daga ciki ko biyar zai iya zama shugaban ƙasar Amurka, kamar irin su Pennsylvania, Georgia, North Carolina, Michigan, Arizona, Wisconsin da Nevada. Da Electoral College guda 538, akalla idan mutum ya sami 270 ya zama shugaban kasa. Ko jam'iyya ko jihohi da a al'ada nasu ne, kowa zai yi ƙoƙarin kar a ƙwace masa, wanda yana ganin samun su shi ma zai taimaka masa. Misali kamar Republican, kaga kamar Texas da Florida, wannan jihohin su ne. Kamar su Democrat, California da New York, wa'annan jihohin su ne. Abu na uku shine goyon baya na wasu fitattun mutane da suke a rayuwar ƙasar Amurka. Na huɗu shine zabar mataimaki wanda zai taimaka kowanne a cikin su. Abu na biyar shine wato haka tattalin arziki da hawa farashi. Na shida, immigration policy, harkar baki shine. Abu na bakwai shine abortion right, dokar zub da ciki. Abu na takwas, debate attendance da aka yi tsakanin su biyu da aka yi 11 ga shi da ya wuce watan September. To wayannan abubuwa guda takwas su ce za su iya ba da kalubalen da su yanke hukuncin azaban da za a yi a ƙasar Amurka yau tsakanin Kamala Harris, mataimakin shugaban ƙasar Amurka, ita takarar Democrat, da kuma Donald Trump, tsohon shugaban ƙasar Amurka, ɗan jam'iyyar Republican. Amma dai gaskiyar abin da ake ciki shine ba a taɓa samun ƙalubale a shekara 200 na zaɓen ƙasar Amurka a inda wasu suke faɗa irin wannan ba, domin har yanzu ana kan kowa zai iya ci.
Mai sharhi kan siyasa da al'amarin yau da kullum kenan, Bashir Hayatu Jantile a nan Kano. To ku zo mu dawo fagen sha'anin siyasar jihar Kano ta Dabo Tumbin Giwa. Mu kalli irin wainar da ake ci gaba da toyawa a fagen daidai lokacin da ake ci gaba da nuna wa juna yatsa, ake kuma ƙara wa sama hazo, duk dai wajen faɗar ra'ayi na ƙashin kai. Da za mu fara da Musa Iyalai Mariri, youth leader na matasan jam'iyyar APC a mazaɓar Mariri da ke ƙaramar hukumar Kumbotso, da ke kira da tsohon minista Abdullahi Tijjani Gwarzo da ya fito ya yi wa mutane jawabin dalilan da ya sa aka sauke shi.
Ina kira ga tsohon minista Injiniya Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo da ya fito yau al'ummar jihar Kano bayani yadda aka cire shi, ba wai a fake da cewar wane ya sa an cire ni ba. A baya an yi wa mutane jawabi cewar babu wani ɗan jam'iyyar APC da yake da alaka da ya sa aka baka minista a Najeriya. Yanzu babu wani mutum da ya sa hannu wajen sauke ka. Mu muna da shaida kuma muna da hujja. In baka fito ka yi wa mutane bayani ba, mu za mu ɗauko mu yi wa mutane bayani. Ina kira ga al'ummar jihar Kano da su sani cewar in kwangila ce suka ɗauko agi mai girma Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, mu muna biyayya ga shugaban ƙasa, muna biyayya ga Dr. Abdullahi Umar Ganduje, shugaban jam'iyya na ƙasa, muna biyayya ga shugabancin jam'iyya na Abdullahi Abbas, ƙaramar hukumar Kumbotso ƙarƙashin jagorancin Murtala Usaini Mai Kifi, wanda shine ya tsone musu idanu a wannan ƙaramar hukuma tamu ta Kumbotso. Duk abin da ake yi na harkar Barau Jibrin Maliya, babu abin da Murtala baya yi. Muna godiya da inda ya jajirce ike ɗawainiya da yan ƙaramar hukumar Kumbotso tun daga ranar da ya sauka da kan kansila, bai daina ɗawainiya da harkar gidan Barau Jibrin Maliya ba. Ya tara al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso magoya bayan DSP, ya rarraba musu kuɗaɗe. Akwai wanda suka samu 50,000 50,000, akwai wanda suka samu naira 100,000.
Youth leader Musa Iyalai Mariri na faɗin hakan. Daga jam'iyyar NNPP, muryar ma'ajin jam'iyyar na ƙaramar hukumar Rano, Mai Kuɗi Yalwa, muka jiyo yana baranta kansa da jam'iyyar NNPP Kwankwasiya tare da jaddada goyon bayansa ga Right Honorable Kabiru Alhassan Rurum, dan majalisa mai wakiltar ƙananan hukumomin Rano, Kibiya da Bunkure a majalisar dokokin ƙasa.
Ni na barata kaina daga ɓangaren Kwankwasiya, ba na Kwankwasiya kuma na daina ta har abada in Allah ya bisa jagorancin Right Honorable Kabiru Alhassan mai adalci. Saboda ina nan a matsaya na mataimakin ma'aji na jami'ar IP mai kayan marmari. Kuma muna kiran mai girma gwamna ka tsaya da kafarka, domin wannan shine adalci. A ƙyale ka kai abin da ya kamata kai wa talaka aiki, domin shine aqidarka kuma shine abin da ya dace kai, domin kai mutumin kirki na jama'a sun yi da ka akan haka.
To tun da dai ma'ajin jam'iyyar NNPP ƙaramar hukumar Rano, Mai Kuɗi Yalwa, ya kawo mu kan zancen baranta kai ga jam'iyyar NNPP. Za mu sada ku da kalaman Alhaji Kabiru BBC Dala, coordinator na Arewa Loyalist Forum, da ke bayyana mamakinsa kan tsaya da kafarka da aka ce Honorable Aliyu Sani Madakin Gini yayi da ya haifar da cece kuce.
Na cika da mamaki. Kullum mu 'yan siyasa ya kamata mu rinka yau kanmu alƙalanci, kuma rayuwar da muke ta rinka zame mana izina. Duk mutumin da kaga ya ce ya rabu da mai gidansa, ya kamata kai masa uzuri. Dukkanmu muna da iyayen gida, ba wanda bai san daɗin mai gidansa ba, ba kuma wanda bai san wani akasi na wani hali da wanda mai gidanka yake nuna maka ba. Don kayi wani abu ko na canja aƙida ko canja layi, ni ina ganin ba wani abun surutu ba ne, ba kuma abun damuwa ba ne. Wala Allah yanzu canjin ma da suka yi ya zame musu alkhairi. Abin da ake so dai a rabu cikin mutunci. Kaga shi mai gidan Allah ya masa wani abu, kai da ka rabu da shi kai ma Allah ya maka wani abu. Kar ku manta, babu wani dan siyasa da bai canja jam'iyya ba, babu wani dan siyasa da bai canja aƙidar da yake kai ba. A duk Najeriya na cika maka baki. Kuma mu ma magoya bayan da yawan mu zaka ga ma ba da mu ake kafa gwamnati ba, amma so da rashin haƙuri da rashin aƙida sai ka ga mutum ya yi cik ya tafi can inda aka kafa gwamnatin, ya ma hana 'yan jam'iyyar da suka yi azumi suka sha wahala sakewa. Kullum ka ji shi a rediyo yana nuna shi ne ma wanda yake tare da su, yayin da suka zama ba su da gwamnati sai kaga shi ma ya yi tsalle ya koma inda gwamnatin take.
Waɗannan kalaman naka na nuni da cewa kai ma ka bayan waɗanda suke cewa sun tsaya da kafar tasu.
Don sun tsaya da kafa su laifi ne? Ina kira ga waɗanda suke tunanin dan Ali Madaki da Kabir Alhassan sun canji aƙida, ba laifi suka yi ba. Siyasa kasuwar buƙata ce.
Alhaji Kabiru BBC Dala, coordinator na Arewa Loyalist Forum kenan daga yankin ƙaramar hukumar Dala. Mai sauraro, za mu ɗasa aya kan wannan dambarwar haka, amma za mu dawo mu ɗora domin da saura. Sai dai kan mu ɗora ɗin, za mu ɗauki kalaman yabo ga kwamishinan lafiya Honorable Abubakar Labaran Yusuf da Usman Gada ya shigo da su.
Wannan bawan Allah ya riƙe amana gwamna, yana aiki ba dare ba rana ɓangaren harkar lafiya a jihar Kano. Ba abin da za a ce sai dai godiya, domin tun daga bashi wannan mukamin aka rage yawan samun mace-mace da ake samu a asibitotuwa na mata. Alhamdulillah, kowane asibiti daga na kwanciya zuwa na haka tafi duk an yi renovating din inda kamata a ce an yi renovating. Ɓangaren albashin su ko dama wannan ba a bayani da allowance da welfare ta ainihin ma'aikata. Wannan kwamishina na lafiya Dr. Abubakar Labaran Yusuf, ba abin da za a ce masa sai dai san barka. Gwamna Abba, ka yi tsinkaya, ka zaɓo mutum wanda ya dace ka ije kuma a mukamin da ya dace. Sannan kuma a matsayina na mataimakin PRO na ƙungiyar Kwankwasiya Concern Organization da ke samun jagorancin Honorable Magaji Musa Gausu da Tijan Arziki, nake so in jan hankali ga masu cewa Abba ya tsaya da kafafuwansa. Mu ba za mu amince da wannan tsarin a cikin gwamnatinmu ba. Kwankwasa ikon Allah ne, kuma Kwankwasa jagora ne, kuma Abba a matsayin uba ke kallon Kwankwaso, kuma Kwankwaso yana kallon Abba a matsayin ɗa. Saboda haka raba hanta da jini abu ne mai matuƙar wahala, kuma ma an banda tsaye gumi na mutane ya za ku ga mutane sama da kara 40 suna tafiya tare, amma ku zo ku ce kai kun sa hasada ko raba su don saboda wani samun buƙata abin duniya. Mu ba za mu amince da irin wannan ba.
To amma kana ji suka ce sun ce ya tsaya da kafarsa ne don ya samu damar sauke nauyin da talakan Kano suka dora mai.
Duk wani halacci da dan adam yake wa dan adam a duniya, Kwankwasa yawa Abba. Saboda haka in ba a kai amarya akan godiya ba, bai kamata a ce kuma an aza mata kaya ba.
Usman Gada Gana kammala yabo ga kwamishinan lafiya Dr. Abubakar Labaran Yusuf. Za mu ɗauki sanarwar wasu naɗe-naɗe da sabon shugaban karamar hukumar Gwale Honorable Abubakar Ma'azu Mojo ya yi daga bakin Honorable Labaran Baji, DG Media and Publicity.
Madadin mai girma shugaban karamar hukumar Gwale, Honorable Abubakar Ma'azu Mojo, ni Honorable Labaran Bage, DG Media and Publicity. Mai girma shugaban karamar hukuma ya umarce ni na sanar da sababbin naɗe-naɗe wanda ya gabatar a yau 3 ga watan 11 shekara ta 2024. Akwai Honorable Ibrahim Abdullahi Salhaj a matsayin Chief Press Secretary. Akwai Honorable Abdul Jabbar Mahmud Aisami a matsayin Personal Assistant. Akwai Honorable Saminu Sha'aibu Saminu Sise a matsayin SSA Media. Akwai Honorable Abubakar Uba Hamza a matsayin SSA Office to the Chairman. Akwai Honorable Bello Yalo a matsayin Chairman Revenue. Akwai Honorable Sani Abdullahi Hamza, SSA Domestic. Akwai Honorable Muzambil Ibrahim Lulu a matsayin SSA Special Duties. Wannan naɗi muna fatan cewar duk wanda ya samu kansa a cikin wannan naɗi su fara aikin su nan take bisa umarnin mai girma shugaban karamar hukuma domin sauke nauyin al'ummar karamar hukumar Gwale. Da fatan Allah Ubangiji ya taimaki karamar hukumar Gwale, ya taimaki Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, ya taimaki gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Har yanzu dai muna jam'iyyar NNPP ta su Honorable Labaran Baji, inda za mu sada ku da saƙon sabon kansilan Tudun Wuzurci Honorable Aliyu Tukur ga al'ummarsa.
Babban saƙona ga al'ummar Tudun Wuzirci, daman sun san kuma sun san halin mu, sun san ayyukan da muke yi. To wannan ba sabon abu ba ne. Al'ummar Tudun Wuzirci, abin da muke so su mana, muna so su taya mu da addu'a saboda wannan nauyi da Allah ya dora mana. Babban abin da muke buƙata yanzu addu'a ce, su taya mu da addu'a. Insha Allahu wannan nauyi da Allah ya dora mana, insha Allahu shine hanyar shiga aljanna insha Allah.
Honorable Aliyu Tukur kenan, kansilan mazaɓar Tudun Wudurci. To a yanzu haka dai ƙungiyar likitoci ta ƙasa reshen jihar Kano ta baiwa gwamnatin Abba Kabir Yusuf Wa'adin awanni 48 na ko dai ta sallami kwamishinan jin ƙai Amina HOD ko kuma su janye ayyukansu daga asibitin ƙwararru na Murtala Muhammad. Wanda rahotanni suka bayyana cewar tuni shugaban gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf ya kafa kwamiti domin gano hakikanin abin da ya faru. Dalha Musa Dakata Ɗanɗano ya shigo da wani jan hankali ga al'ummar jihar Kano kan cire ita kwamishiniyar.
Kamar yadda na ji wasu 'yan uwa suke magana cewa mai girma gwamna a cire Hajiya Amina HOD daga mukamin takar ta jaza man bakin jini. Ai gwamna ba shi da bakin jini in banda abinka. Kuma ita Hajiya Amina HOD a matsayinta na kwamishinan jin kai na al'ummar jihar Kano, ba wai Kano kaɗai take wakilta ba. Matan da suke jihar Kano da wanda suke Najeriya sun tsallaka ma za su bar Najeriya. Hajiya Amina a ƙarƙashin ofis ɗinsa ta shiga ta fita ta dawo da su, musamman wanda suke jihar Kano. Gwamnatin jihar Kano ta yi musu hidima, ta lallabe su, ta ce zauna duk inda suke akwai talauci su zauna, kuma aka yi musu jin kai, aka yi musu kyauta ta alheri ta gani ta faɗa, wanda mai girma gwamna shi ya bata. Kuma kowa ya san cewa ma'aikatar jin kai da walwala ma'aikata ce wadda take fito da darajar gwamna da tausayin gwamna da jin kan gwamna, aka ɗauka aka ba baiwar Allah nan.
Sai kuma aka zarge ta da yin ba daidai ba, shine suka ce gwamnan ya cire ta kar ta jawa gwamnatinsa.
To ai idan duk kwamishinonin zaka ɗauko gaba ɗaya, kowa an kace zaka bincike kowa ya ka sauke shi. A rayuwa dai su mutane ba su da wani aiki ya kyashi da bakin ciki. Gwamna ya bata amana, ta shiga ta fita da yan Kwankwasiya da wanda ba yan Kwankwasiya ba, birni da ƙauye, ta shiga take tallafa musu, gidajensu ya rushe, ba su da abinci, ba su da kuɗi, ta sa mai girma gwamna ya bada kuɗin, aka je ta bada hannu da hannu, ko dan ba ku kun raba ba, ita ta raba da kanta. Hajiya Amina Shiru, kina nan akan kujerarki. Kwamiti da aka ce an kafa ku, kuma kwamitin kun san gaskiya, ku bincika. Na tabbatar na yi imanin cewa abubuwan da ta yi na alkhairi, wallahi sun matallahi masa daidai ku ji kunya. Amina HOD ikon Allah ce.
Tsalha yana cewa abin da ake zargin tayin ba haka bane.
A to me ta yi? Gaya min abin da ta yi. Alkhairin ta muka sani, alherin ta zamu faɗa. Za ki zauna har Abba ya gama, kuma muna miki kyakkyawan zato har ta ƙasa ma za a baki jin ka.
Dalha Musa Ɗanɗano na furta waɗancan kalamai, za mu sada ku da sakataren ƙungiyar Abba Ka Gyara Targaɗe Komai Zafinsa, Zaharaddin S. Kabara, da ya ce ya zo da sakamakon aikin da gwamnan ya basu.
A zagayen da ƙungiyar Abba Ka Gyara Targaɗe Komai Zafinsa da mai girma gwamna ya samu na cewa mu duba ma'aikatu, kuma mu duba manyan mutane masu muhimmanci, kuma mu duba mutane wanda ba sa riƙe aikinsu da amana da mutunci, mu gaya masa. Mun zagaya mun dubo Alhaji Ibrahim Inuwa Waya, haifaffen cikin birnin jihar Kano, yana son tsarin nan namu na Kwankwasiya, saboda bisa yadda ya zo ya bi mai girma Injiniya Abba Kabiru su shi yasa muka je muka taba alli da shi, muke son ya dawo wannan tsari namu da Kwankwasiya, saboda Alhaji Inuwa Ibrahim Waya ba gida yake nema ba, ba riga yake nema ba, ba mota yake nema ba, ba mukami yake nema ba, mutum ne kawai mai taimakon al'umma. Shi yasa muke so idan Alhaji Ibrahim Inuwa Waya ya dawo wannan tsarin namu na Kwankwasiya, shikenan bacin ran da wannan ya sa mana a ranmu, har yana cewa wai oga dan kauye, dan kauye an amfane shi, kuma kai ma ka amfane shi.
To shi Inuwa Waya baka san yana da jam'iyya ba ma kake cewa ya dawo jam'iyyar ku, me zai muku?
Wannan jam'iyya ai kabarin nasara ce, na cikin shi ya san me yake ji. Shi sa muke gaya wa wannan na Dala, in Allah ya yarda idan ka shiga wannan jam'iyyar kabarin nasara, sai Allah ya sama san takarar gwamna, kuma za ku yi takara, kuma za mu cinye, kuma za mu kada ku. Yadda mai girma Alhaji Ibrahim Inuwa ya yabi mai girma Injiniya Abba Kabiru su ya maganganu akan harkar ilimi, mai girma Alhaji Ibrahim Inuwa, shi sa ƙungiyar Abba Tare Targaɗe muke kiran ka ka to wannan tsarin na Kwankwasiya na mutuntaka na amana, za mu riƙe ka hannu biyu, ba za mu yi ma butulci ba, ba za mu ci amana ka ba da ƙarfin ikon Allah.
Sakataren ƙungiyar Abba Ka Gyara Targaɗe Komai Zafinsa, Zahardin S. Kabara kenan daga jam'iyyar NNPP. To daga jam'iyyar PDP kuwa bakoncin Alhaji Muhammad Idris, matashin ɗan fansho muka karɓa, da ya ce ɗauke yake da saƙon taya murna kan zaɓen cikin gida da jam'iyyar ta gudanar a madadin 'ya'yan jam'iyyar na ƙasa.
Waɗanda suke kuka cewar an yi zaɓe amma su ba su ji daɗi ba, a madadin na ƙasa waɗanda muke jam'iyya ba tare da muna da mukami ba, kuma ba mukami muke nema ba. Do Allah do Annabi muna roƙon su da su yi haƙuri. Dama zaɓe haka yake, in an yi zaɓe dole sai wani ya yi kuka sannan ce ba a yi daidai ba, amma fatan mu dai su haɗe kawunan su, domin jam'iyyar PDP talakanta baya son ya ji ana rigima, musamman a wannan lokaci da yake sa ran nasara.
Kai ma ka yarda cewa tsagi ɗaya ne suka gudanar da zaɓe kenan, ba haɗakar jam'iyya ba?
Ai tun kafa jam'iyyar PDP shi Alhaji Yusuf Ado Kibi yake ciki, ba wanda zai masa gorin jam'iyyar PDP. Kuma abin da nake gaya wa su 'yan jam'iyya, me kake so ne in za ka yi zaɓa? Ka zaɓi mutum mai karsashi, mai mutunci, mai ilimi wanda zai iya. Allah do Annabi ina roƙon zaɓaɓɓun shugabannin ƙananan hukumomi na jam'iyyar PDP, don Allah ga tallan ne muku, ku daure ku zaɓi mai girma Abdulhadi Dalata Awelo a matsayin algon ɗinku, domin.
Ko a ɗaurin aure ko a raɗin suna ka haɗu da Honorable Awilo, sai ka ji numfashin PDP ka saraya ta. Kuma na yi imanin ƙudure-ƙudurensa na taimakawa jam'iyya, in an zaɓe shi yadda kuka zaɓi ciyaman cancantacce, shi ma za ku yi madalla, kun zaɓi wanda zai haska ku gaba ɗaya.
Muhammad Idris, matashin ɗan fansho daga jam'iyyar PDP, na hattamawa za mu ɗora kan rikicin cikin gida na jam'iyyar NNPP da ke ci gaba da yamutsa hazo a fagen siyasar Kano, na baranta kai ga tafiyar Kwankwasiya da wasu kushoshin jam'iyyar ke yi, da ma batun Abba tsaya da kafarka, inda Abubakar Abdullahi Kada Baro Kwanar Singa ya shigo yana kalubalantar masu wannan furci, har ma yake faɗin.
Ƙalubale ga masu wayannan maganganu, wasu masu wani Abba tsaya da kafa ko kuma wasu da suke zaɓaɓo suke so su yi amfani da wannan dama, wanda muna zargin cewar kwangila ce aka karɓo ta yadda za a dawo da Bola Tinubu 2027 ko da halin kaka. Maimakon su fita sinkin paketin, sai su zo da magana lalle lalle sai sun nuna cewar an musu laifi. Yanzu kamar wannan na dalilin nan da ya fita, fitar sama sai ta ƙara wa jam'iyyar NPP daraja, dan wallahi a Dala Local Government akwai da yawa wanda ba sa yin jam'iyyar nema saboda shi. Sannan fitar wani jigo a cikin tsarin tafiyar Kwankwasiya baya karya tafiyar Kwankwasiya. Da yana karya ta, to da Ganduje gwamna guda Kwankwasiya ta kafa ifita, amma bai hana igama a zo a dawo zaɓe Kwankwasiya ya tsaye da ɗan takara ya kada shi ba. Saboda haka babu wasu adadi na wasu 'yan siyasa da za su fita daga cikin tsarin Kwankwasiya ya karya tsarin Kwankwasiya. Mai Kwankwasiyar shi kadai da zai zo ya ce da yau ya daina, a daina Kwankwasiya, to shikenan wannan za mu fa 'yan siyasa tsirari ne a cikin al'umma, 'yan dangwala ake magana wanda suka gamsu da wannan tsarin. Kuma duk mai cewa Abba Kabiru Yusuf mutumin kirki ne, to waye ya dasa Abba Kabiru Yusuf din? Abba Kabiru Yusuf da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, haka za ku gansu, haka za ku bar su.
Bahaushe fa ya ce yawan mutane shine kasuwa, ba tare rumfuna ba ko?
Ko me ake yi na taron hidimtawa al'umma, za a ga lokacin da wani ifita sannan wasu za su shiga. Ina mai tabbatar maka da cewar duk dan ANPP mai riƙe da mukami ko zaɓaɓɓe da i kuskuren fita daga cikin jam'iyyar ANPP, yana gani za a zo zaɓe. Mu 'yan Kwankwasiya da sauran mutanen da suka gamsu da wannan tsari na jagora da Rabi'u Musa Kwankwaso ƙarƙashin gwamnatin Injiniya Abba Kabiru Yusuf, za a fito za a kada zaɓe, kowa ya mutum sai an kada shi.
To a daidai lokacin da Abubakar Abdullahi Kana Baro Kwanar Singa ke furta waɗannan kalaman ƙalubale, na yi Ibrahim Soja Kantin Kwari, shugaban APC Gawuna Garo Media Forum, yana wata kururuwa cike da tada jujiyoyin wuya, yana mai faɗin a yau dai Kwankwasiya an kwance mata zani a kasuwa. Amma ga sojan.
Yau dai gashi nan Kwankwasiya an kwance mata zani a kasuwa. Mutunci da daraja irin ta Ali Madakin Gini, ka ji su sun zo suna wannan bankaɗe bankaɗan a cikin Kwankwasiya. To sai dai mu ce mata kalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, domin Kwankwasiya ba ta da martaba. Ko mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso wallahi ba zai nuna wa Ali aqidar Kwankwasiya ba lokacin da ake gwagwarmayar kare Kwankwasiyar a filin daga. Kaga Kwankwaso a wajen, ko kaga wa'annan yan awon igiyar na juyoyi surusu Siraja Kwankwason yana ƙoƙarin ya zo ya ce wai Umma ta gaida Aisha. An muku zigidir a siyasance, ai irin sa Ali Kwankwaso bacci sai dai barawo.
Ai ya ce dama ya daɗe da fita, yanzu ne ya bayyana cewa ya fita, kuma ire-irensa ma sun fita a baya, bai hana Kwankwasiya samun nasara ba.
Kwankwasiya Allah ya ci kanta a siyasance ne wallahi ta mutu. Wali ka saurari bayanan Ali lokacin da Kwankwaso zai maganta akan Ali Madaki, domin ka Kwankwasiya ba wani wanda Ali Madaki ya isa ya maiwa da martani, saboda da shi aka buɗe Kwankwasiyar, yanzu kuma sun rufe ta. Yadda suka rufe ta wallahi ta tafi. A dai Kano irin su Ali Madaki, Kabiru Alasaririm, kaga sun ce a dungurar da jattagiya. Gwamna ka karɓi shawarwarin su. Allah sarki kwamishinoni, wayansu ma suna hanya. Allah sarki yan majalisu, wayansu ma suna hanya. Duk da naju Lawan mai sai da gurasa ya magantu. Idan Lawan ka ƙara magana, na rantse da girman Allah sai ne maka fata fata a siyasance, domin ba ka da kima kamar ta Ali a siyasance a Kwankwasiya.
Kai asuwa jam'iyyar ku fa kuna fama da taku
A matsayina na shugaban APC Media Forum Gawuna Garo, na je nake roƙon Ali Madaki ya dawo APC domin darajarsa da kimarsa.
Harshen ka alƙalinka kenan. Wanda kuma da waɗannan kalamai da ke fita daga bakin Ibrahim Soja Kantin Kwari, shugaban ƙungiyar APC Gawuna Garo, baka kawo ƙarshen shirin na wannan rana. A don haka, a madadin jagora Abdullahi Muhammad Wali da Abbas Salisu Sauran Ɗinki, ni Adamu Abdullahi da na shirya shirin na gabatar nake fatan za mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya.